بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka a wannan masallaci na Islamic Center da ke nan Maitama a cikin babban birnin Abuja na wannan ƙasa tamu ta Najeriya, a wannan yammaci na Talata, yau 5 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1439, wanda kuma ya yi daidai da 19 ga watan 6 shekarar miladiya ta 2018. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan masallaci ba tare da mun yi wani mi'adi ba. A Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya nufi wannan haɗuwa tamu za ta kasance a dalilin ziyara da na kawo babana Alhaji Miftahu Baba Ahmad a jiya, sai yake cewa lalle a ba da lokaci a zo a samu ko da 'yan kalmomi ne kaɗan na faɗakarwa da jan hankali. To a bisa al'ada ta ban cika karɓar gayyata ba tare da an ba ta wani kyakkyawan tsari na lokaci ba. To amma shi babana ne, ba yadda zan yi. Saboda haka na ƙi na so dole in karɓi wannan goron gayyata in zo in kuma nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala. Ku riƙa yin maganganunku a can. Nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala wajen abin da zan gabatar a wannan ɗan takaitaccen zama. Saboda haka ba lacca ce da aka jima ana ta tunanin ya za a tsara ta ko kuma aka yaya ta gayyatar ta ba. Shi yasa da yawa na san mutane suka ji abin kamar daga sama. To wannan shine yadda abin ya faru. Ziyara ce ta kawo na Abuja, amma kuma Allah subhanahu wata'ala ya nufi za mu yi wannan haɗuwa a yanzu a wannan masallaci mai albarka. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya akan wannan. Kamar yadda magana ko kuma sanarwa ta gabata cewa za mu yi magana akan matashiya ko maudu'i bayan Ramadan sai me. Kwanaki kaɗan baya muka yi ban kwana da watan Ramadan, watan da muka daɗe tsawon watanni muna mararin zuwansa saboda abin da yake ƙunshe da shi na alkhairai da albarkatu iri-iri, saboda tagomashi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya zuba a cikin wannan wata. Musulmi duk inda yake yi ta fatan cewa Allah ya nuna masa wannan wata domin ya samu albarkar da take cikin wannan wata. Allah ya anshi addu'ar da dama daga cikin musulmi suka ga wannan lokaci, aka kuma halarci wannan ibada mai girma, ita ce ibadan azumi, tare da abubuwan da suke tattare da ita na ibadar tsayuwar dare, ibadar karatun Alkur'ani, ibadar sada zumunci, ibadar zikiri da ambatan Allah, ibada iri-iri wadda muka yi ta yi a cikin wannan wata, mu yi da rana, mu yi da daddare. Wata ne wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya kukunce, ya sa wa ainihin manya-manyan shaidanu, jima-jiman shaidanu, Allah ya sanya musu takunkumi domin bayansa su samu wato sakat, su samu walawa, su samu sakewa wajen bauta masa. Wata ne da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi domin ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa, a cikinsa ya saukar da Alƙur'ani. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Ubangiji ya zaɓi watan Ramadan ya zama shine watan da Allah ya saukar da mafi alkhairin shiriya, mafi alkhairin littafi, wanda shine Alƙur'ani. Babu shakka da yawa daga cikin musulmi sun ga irin alkhairai da suke cikin wannan wata. Akwai wanda baya sallah ya dawo yana sallah, ba ma ta farilla ba, har ma ya zama yana ƙiyamun laili. Akwai wanda rayuwarsa tana cike da saɓon Allah, a dalilin zuwan watan Ramadan ya tattara dukkan waɗannan abubuwa da yake na shashanci da tsafan Allah ya zubar, ya koma ga Allah. Akwai wanda yake rowa da abin da Allah ya bashi na dukiya, baya son taimaka ma waɗanda suke da buƙatar taimako. A dalilin zuwan Ramadan ya saki hannunsa ya zama mai taimakawa wanda yake buƙatar taimako, mai ciyar da dukiyarsa don Allah. Akwai wanda bai san wani abu sada zumunci ba, amma saboda zuwan watan Ramadan ya zama mai sada zumunci. Ire-iren waɗannan ayyukan alkhairi da yawa daga cikin musulmi kafin zuwan Ramadan wala'alla sun yi watsi da su, amma a dalilin zuwan watan Ramadan ya sanya aka koma aka rungumi waɗannan ayyukan alkhairi. Duk masallacin da ka je za ka samu yana cika da masallata, ba sallar magriba ko isha'i kawai ba, hatta sallar asuba sai kaga masallaci yana cika da masallata. Wuraren da ake karantar da addini, ake karantar da Alƙur'ani, ake faɗakarwa, za ka sai ka same shi cike da jama'a, wasu da yamma, wasu da bayan an yi sallar tarawihi, wasu ma bayan an yi sallar asuba. Da wahala ka je ka samu inda ake karantar da Alƙur'ani ko ake faɗakarwa ba za ka samu jama'a a gurin ana sauraro ba. Zukata duk suka koma ga Allah, gaɓoɓi suka koma ga Allah, marasa masu miyagun halaye da dama suka canza halayensu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, suka zama mutanen kirki. To yanzu Ramadan ya wuce, yau kwana 5 da sallah, mun shiga 5 ga watan Shawwal, mun yi ban kwana da Ramadan. To abin tambaya, shin mun yi kwana da dukkan ayyukan da muka yi ta yi ne a baya? Mun yi ban kwana da sallolin da muke yi? Mun yi ban kwana da azumin da muka saba yi? Mun yi ban kwana da sada zumunci kenan? Mun yi ban kwana da taimakawa mai buƙatar taimako? Shin mun yi ban kwana da waɗannan ayyukan gaba ɗaya? Koko a'a, Ramadan ya zama wata makaranta ce da ta ba mu karantarwa a cikin 'yan kwanaki 29, muka zan mun koyi abubuwa da yawa a cikinsu. Bayan mun fita aka ba mu certificate na cewa mun kware akan waɗannan ayyukan, wanda za a zira ido cewa abinda muka karanta a ganmu muna aiki da shi. To shin halayenmu bayan Ramadan suna daidai da halayenmu kafin Ramadan? Yanayin da muke ji tsakaninmu da Allah, yadda zuciyarmu take a sha'a, wato a buɗe, alaƙarmu ta ƙarfafa da Allah subhanahu wata'ala, shin bayan wucewar Ramadan kana jin wannan tare da kai? Wannan ita ce tambayar da kowane musulmi ya kamata ya yi wa kansa. Ramadan makaranta ce, makaranta ce wacce take ɗauke da tarbiyyar da babu wata makarantar da za ta iya baka wannan tarbiyyar.
Amma fa cikin kwanaki 29 kawai ko 30. Babban jigon wato tarbiyyar da take cikin Ramadan shine samar da takawa, wanda Allah ya faɗa: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan shine babban unwani, babban jigo na abin da wannan makaranta take dasawa wanda ya shiga makarantar ya gama. Ana ƙoƙarin dasa masa taƙawa. Taƙawa kuma wata sifa ce da ta ƙunshi dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala yake buƙata ga ɗan adam, gurin ɗan adam. Domin kalmar taƙawa sautari mukan fassara ta da tsoron Allah. Mukan ce almuttaquna, masu tsoron Allah. Ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Kalmar tsoron Allah takaitacciyar fassara ce ta kalmar taƙawa, amma ba daidai take da ma'anar ta mai faɗi ta kalmar taƙawa ba. Shi yasa ni na fi saɓan ka bar taƙawa a yadda take, in ba ka da wata kalma da ta yi daidai da ita a harshen Hausa. Ce la'allakum tattaqun, ko kwayi taƙawa. In ya so wanda bai san me taƙawa bai tambaye ka, kai masa bayani akan ka ce tsoron Allah. Tsoron Allah shine khawf, al-khawf, khawf, al-khawf min Allah shine tsoro. Akwai kalmar al-khashiya, akwai kalmar al-khawf, akwai kalmar at-taqwa. Kowace da ma'anarta, ba ma'ana ɗaya suke da shi ba. Al-khawf shine tsoro, kamar yadda zaka ji tsoron miciji, zaka ji tsoron wani mugun abu. Wannan shine ake amfani da kalmar khawf. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kada ku ji tsoron su, ku ji tsorona, in ji Allah. Kalmar khashiya tana nufin tsoron da yake kunshe da girmamawa. Kana tsoron abu saboda girman da yake da shi da babban matsayin da yake da shi a gurinka. Wannan ita ce kalmar khashiya. Kamar yadda Allah ce: innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kadai masu jin tsoron Ubangiji tare da girmamawa cikin bayansa su ne malamai. Alkhawf, ka ji tsoron wani abu da ya cancanta a ji tsoronsa, wannan wani abu ne da ɗabi'a ce ta ɗan adam. Dan mutum ya ji tsoro saboda ya ga abin tsoro, bai yi laifi ba. Kamar yadda Annabi Musa alaihi salam ya ga sandarsa ta zama maciji. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa ya ji tsoro. Fa aujasa fi nafsi khifatan Musa. Annabi Musa ya ji tsoro a ransa har ya juya a guje, wala mudbiran walam yu'aqib. Ya Musa aqbil wala takhaf, dawo kakka ji tsoro. Don haka wannan tsoro ne na ɗabi'a, to ba shi ake cewa khashiya ba. Ita khashiya shine ka ji tsoron abu tare da girman ganin girman abin da darajarsa. To wannan Allah kaɗai ake wa. Attaqwa kuma shine ka sa garkuwa tsakaninka da azabar Allah da fushinsa. Da me za ka yi garkuwa, za ka sanya wiƙaya tsakaninka da azabar Allah? Shine ta hanyar ka yi abin da ya umarce ka, ka bar abin da ya hana ka. Ka yi umarninsa, umarni na wajibi, abin da ya wajabta maka ka yi ƙoƙari ka yi, ka bar abin da ya haramta maka ka guje shi. In kai haka, to ka sanya wata garkuwa, wani shamaki tsakaninka da fadawa cikin fushin Allah ko azabarsa. To wannan ita ce ake cewa taqwa. To kaga in ka fassara ta da tsoro kawai, baka ba da ma'anarta ba. Shi yasa yana da kyau ka ce la'allakum tattaqun, dan ku samu taqwa, wato ku zan kuna bin umarnin Allah na wajibi, kuna ƙoƙarin aikata shi, kuna barin abin da ya haramta, don ku samu wannan garkuwa tsakaninku da azabar Allah ko tsakaninku da fushin Allah. To wannan shine babban abin da jigon tarbiyyar da azumi Allah ya ce zai ta bayar. Idan kuka yi azumi, to za ku samu wannan garkuwar tsakaninku da fadawa cikin fushin Allah ta hanyar ku rungumi dokokin Allah, kuna aikata abubuwan da ya wajabta muku, ku guje wa fushinsa, ku guje wa abin da yake haramta muku. To shin Wannan babban jigo na tarbiyya da aka ce azumi ya zo domin ya tabbatar da shi, bayan azumi ya wuce, muna jin wannan tare da mu? Zuciyarmu muna jin ta kamar yadda muka ji ta a kwanakin baya? Azumi kamar sauran ibadu ne da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta, suna tsarkake zuciya, suna kusanta mutum ga Allah. Yayin da mutum ya kasance ya yi wata ibada, ibadar kuma ta zama karɓaɓɓiya a gurin Allah, to za a ga tasirinta a tare da shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah kaɗai yana karɓar ayyukan masu taƙawa ne kawai. Abinda wanda yake nunawa, yayin da ka yi aiki Allah ya karɓa, wannan shaida ce cewa kana cikin masu taƙawa. Sai dai ya za a yi kasancewa Allah ya karɓa, tunda ba wahayi za a yi ma wani annabi ba a yanzu da zai ce wane wane an karɓa ayyukanku. A lokacin sahabbai annabi yana da rai, yana tsakankaninsu, Allah yana ba da shaida a kan sahabban, wani a ce ɗan aljanna ne, wani ɗan aljanna ne, Abubakar fil janna wa Umar fil janna wa Usman fil janna wa Aliyu fil janna ila akhirih. Allah zai saukar da aya radiyallahu anhum wa radu an laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Allah zai saukar da ayoyin da suke tabbatarwa da cewa waɗannan Allah ya da su. Annabi yana ba da shaida, lan yadkhula nara ahadun baya tahta ash-shajara. Wanda duk yayi wa annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a a ƙarƙashin bishiya, shine bai'atul ridwan, bai'atul hudaybiyya, annabi ya ce ba zai shiga wuta ba. A lokacin sahabbai ne 400,000. Kaga wannan automatically Allah ya faɗa mana cewa su ya karɓi ayyukansu, har ma ya ba su tikitin shiga aljanna. Bayan sahabbai, lokacin da alkur'ani yake sauka bayan su, to babu wani wanda yake da tabbaci, sai dai a kyautatawa mumini zato bisa ga alamomin da za a gani tare da shi a zahiri. Amma ba ka da tabbacin da za ka iya ba wa mutum ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne saboda zahirin aikinsa, sai dai ka yi masa kyakkyawan zato, wanda kuma wannan abu ne mai kyau da musulunci yake umarni da shi. To shi yasa ayyukanmu ba mu da tabbaci na sun karɓa, amma kuma muna sa tsammani, wanda wani abu ne da shi ma wajibi ne ya zama kana da shi. Fuka-fukai ne guda biyu, dole ne kowa ya zama yana da su a cikin tafiyar da muke yi zuwa ga Allah. Su ne fiffike na farko, ka zama kana cikin tsoro na an karɓa aikin da kai mai kyau ko ba a karɓa ba. Fiffike na biyu, ya zama kana fata, kana sa tsammanin an karɓa aikinka. Ba a san ka rasa ɗaya, domin tsuntsu in ya rasa ɗaya daga cikin fuka-fukansa ba inda zai je. Da haka su biyun nan su suke ɗauke da kai a cikin tafiyar da kake yi zuwa ga Allah. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Allah yana sifanta wasu daga cikin annabawansa, ya ce sun kasance suna bauta mana raghaban, suna kwaɗayin samun lada, wa rahaban, suna kuma tsoron haɗuwa da uƙubar mu. Kuma waɗannan abubuwa guda biyu dole mutum ya sifantu da su. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ce suna barin guraren kwance su, suna nesa da guraren kwance su, suna bauta min khawfan, suna cikin tsoro an karɓa, wa tama'an, kuma suna cikin kwaɗayin an karɓa. To waɗannan dole su zama tare da mutum. Shi yasa babu mai yankewa cewa abinda na yi tabbas tabbas ba na ɗan tantama Allah ya karɓa, sai mahaukaci wanda bai san abin da yake ba. Amma mai hankali ya san ga abin da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa alƙur'ani, cewa ka bauta wa Allah cikin tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu, tsakanin tsoro da kuma kwaɗayi. Alhassan al-Basri, ɗaya daga cikin limaman tabi'ai, yana cewa da ina da tabbacin Allah ya karɓi sujjada ta guda ɗaya, to da ni na gama samun komai. Saboda mai? Saboda Allah ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin.
Allah yana karɓa daga masu tsoron Allah. To da ina da tabbacin an karɓa, to da na fahimci cewa ina cikin masu takawa. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata mu ji. To amma akwai alamomi da za su sa ka ka nutsu, ka ƙara ƙaimi, ko su sa ka tsorata, ka yi ƙoƙarin yi wa kanka hisabi. Ayyukan da muke yi, duk wani aikin kirki, Allah ya gaya mana cewa duk wani aiki hasana, dukkan hasana, duk wani kyakkyawan aiki da za mu yi, to alamar ya karɓu shine ya haifar da wani aikin alkhairi irinsa. Ya kaga cewa wannan aikin ya sa wani aikin alkhairin ya biyo baya, ba daga kan shi shikenan kuma ya tsaya ba. A ga cewa suna ta zuwa, kamar yadda as-sayyi'a yatba'uha sayyi'a, mummunan aikin da mutum zai yi bai tuba ba, to sai ya haifar da wani mummunan aiki irinsa, wanda har Allah subhanahu wataala ke gaya mana yakan kai ma gaba ɗaya lulluɓe zuciya ta yi baƙa ƙirin, wanda ke cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. To haka nan ayyukan alkhairi, yayin da kai aiki mai kyau, in ya zama karɓaɓɓe a gurin Allah, to zai riƙa haifar hayayyafa ne, alamar cewa wannan aikin naka yana da kyau kuma aikin ya samu karɓuwa a gurin Allah, domin gashi yana ta hayayyafa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'ataynahum min ladunna ajran 'aziman wa lahadaynahum siratan mustaqima. Allah yake cewa walau annahum, da a ce su, fa'alu ma yu'azuna bihi, sun aikata abin da ake umartar su da shi, lakana khairan lahum, da ya fi masu alkhairi, wa ashadda tathbitan, kuma da ya fi kafe wato kafafuwansu da jajircewarsu. Sai Allah ce wa idan, da a ce ku sun yi wannan abin da muka umarce su da shi, wa idan la'atainahum ajran aziman, da mun ba su lada mai yawa, wala hadainahum siratan mustaqima, kuma da mun shiryar da su wani tafarki madaidaici. Kaga Ubangiji sai ya ce da sun yi aiki mai kyau, to da mun shiryar da su, wato da mun ƙara nuna musu wani abin na shirya, sun ƙara, ma'ana aikin su mai kyau zai sa walladheena ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Wanda duk ya karɓi shirya, to Allah zai ƙara masa shirya. Innahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum huda. Allah ce samari ne su da suka yi imani da ubangijinsu. Ina magana kan Ashabul Kahfi. Ya ce samari ne da suka yi imani da ubangijinsu, sai muka ƙara musu shiriya. To yadda za ka yi imani, yayin da kuma shiriyar ka za ta riƙa hauhawa, alamar cewa abin da ka yi na farko mai kyau ne, karɓaɓɓe ne, gashe ma yana ta hauhawa. To a yadda mutum zai yi aiki, kaga cewa yana ganin ya gama, in an doso shi da wani aikin alkhairi irinsa, ya ce jiya ba na yi kaza ba. Ka san akwai irin wannan, ya yi abin alkhairi, an ga abin alkhairinsa, an yaba. In aka doso shi aka cewa to ga wani aikin alkhairin, sai ce jiya ku ba ku ƙyale mutum haka nan, jiya ba na yi muku kaza ba, jiya ba na yi muku kaza ba. Ma'ana shi a gurinsa ya dakata. To wannan alama ce da take nuna cewa na jiyan yana da matsala. Dan da ba da matsala, to na yau ma zai yi farin ciki, ko bai iya yin kamar yadda ya je zai taɓuka. Shi yasa za mu ga rayuwar sahabbai tunda suka faro ta, in ka ɗauki tarihin kowane sahabi za ka ga cewa ayyukan alkhairin su haɓaka suka riƙa yi, ba daga wani stage suka tsaya ba, ba su tsaya a wani zango ba, ci gaba suka yi ta yi. Yau a ce yayi wannan, gobe a ce maka yayi wannan, gobe a ce maka yayi wannan. Sai ga cewa kowane sahabi ana zana maka abubuwan da yayi, sai ga cewa abubuwa ne masu yawa. Saboda haka kaga wannan ita ce shaidar da take nuna cewa ayyukan nasu masu kyau ne. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa alaikum bil birr fa innal birra yahdi, alaikum bis sidq fa inna sidqa yahdi ila al birr wa innal birra yahdi ila al janna ولا يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور وإن الفجور يهدي إلى النار، ولا يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. صلى الله عليه وسلم ya ce ina horonku da gaskiya, ku zama masu gaskiya, domin gaskiya tana jagorancin mutum zuwa ga ayyukan alkhairi, ayyukan alkhairi kuma suna jagoranci ne zuwa ga aljanna. Annabi ya ce mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana kirdadan gaskiya, har sai an rubuta shi mai gaskiya ko mai yawan gaskiya a gurin Allah. Sannan annabi ya ce a hirɗinku ina hana ku ƙarya, domin ƙarya tana jagoranci ne zuwa ga aikin fajirci, fajirci kuma yana jagoranci ne zuwa ga wuta. Mutum ba zai gushe ba yana ta ƙarya, yana ta kirdadan ƙarya, har sai a rubuta shi babban maƙaryaci a gurin Allah. A wani hadisi za mu ga abin da muke faɗa na cewa aikin alkhairi yana jagoranci zuwa ga wani aikin alkhairi. Cewa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqan, har sai an rubuta shi as-siddiq, mai yawan gaskiya, wanda duk al'amuransa gaskiya ne, shine siddiq. Mataki ne wanda bayan matakin manzanci, annabci, sai matakin siddiqiyya. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين. Daga annabawa sai su. To menene zai kai shi ga wannan mataki? Shine ya zama mai gaskiya, mai gaskiya, mai gaskiya, mai gaskiya, har ya zama siddiqi a gurin Allah. Gaskiyarsa tana ta hayayyafa, tana ta hayayyafa, har ta kai shi wannan matsayi. Nabi ya ce to ku guji ƙarya. Ita kuma ƙarya mutum ba zai gushe ba yayi ƙarya yau, yayi gobe, yana yi tana ƙara hayayyafa, har sai an rubuta shi a kundin sa a wurin Ubangiji subhanahu wa kadhab, kamar da ake cewa Musailimatul kadhab, wanda ya kai matuƙa cikin sifa ta ƙarya. Wanda yake nuna maka kamar yadda halin kirki yake haifar da halin kirki, to halin banza ma in ba a tuba ba, mutumin duk da zai yi laifi bai tuba ba, to gaba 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 abubuwansa suke yi, har sai abin ya je ya turnike ta yadda alkhairi ba zai shiga zuciyar ba, kuma ta riga ta rufe rub. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa munafukai yayin da suka sa su cutar munafici a cikin zukatansu, sai Allah ya ta ƙara musu cututtuka na munaficin a zukatansu. Fi qulubihim marad fazadahum Allahu marada. Wannan cutar ce take ta ƙaruwa, take ta ƙaruwa, har a kai lokacin da Allah zai rufe zuciyar. Allah na cewa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah ce muna jujjuya ganin su, wa nuqallibu absarahum wa afidatahum, muna jujjuya ganin su da fusku abin da zukatansu. Sai Allah ce kama lam yu'minu bihi awwala marra, kamar yadda ba su yi imani a karan farko ba. Yayin da suka ƙi yin imani na farko, sai Allah ya riƙa juye zukatansu, ba za su iya fahimtar gaskiya ba, ya cika juye ganin su, ba za su iya ganin gaskiya ba. To ashe alamar cewa ayyukan da muka yi a azumi sun samu karɓuwa a gurin Allah, a ga cewa ba mu yi sanyi ba wajen ci gaba da ayyukan da muke yi. Idan ka zan mutum ne da kake tashi kai sallolin dare, mu yi ƙoƙari mu ci gaba da wannan, mu ci gaba da wannan ibadar. Ƙiyamun laili ibada ce mai girman gaske, tana da wahala. Galibinmu ba kowa ne yake iya tashi ƙiyamun laili ba, amma abu ne mai girman gaske. Saboda ana cewa ba za ka samu munafiki yana ƙiyamun laili ba, saboda ai ita ibada ce daga kai sai Allah. Shi ko munafiki yana yi ne don a gani. To yayin da ya shiga gidansa ba wanda zai bi shi ya gani bare ya ba masa. Shi yasa ba wanda yake ƙiyamun laili sai mumini.
Munafiki idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. In suka tashi sallah suka tashi cikin kasala, kuma suna yi dan a gani. To kaga mai qiyamul layli, wanda yake dan a gani shi zai qiyamul layli. Al-Hasan al-Basri yana cewa ma alimtu amalan ahsana mukabadatan min qiyamil layli, ma amiltu amalan ahsana min mukabadati al-layli wa siyamin nahar. Yake cewa ban san wani aiki mafi kyau ba kamar mutumin da zai tashi yi kokawa da dare, ko ya tsaya da azumi da rana ya azumi. Aiki ne mai wahala. Ma alimtu amalan ashadda ala nafsi min mukabadati al-layl wa siyamin nahar. Shi sa ba kowa ke iya ba. Idan kaga kana aiki a wani lokaci ka zo ka kasa, ko kana so ka yi ka kasa, to ka duba ayyukanka, akwai zunubai da suka yi yawa. Zunubi in yayi yawa da baibai yake wa mutum, ba zai iya cin aikin alkhairi ba. Wani mutum ya zo ya tambayi ɗaya daga cikin magabata, Ibrahim ibn Adham, ya tambaye shi cewa ina so in riƙa ƙiyamun laili amma na kasa, gaya min maganin da zai warkar min da wannan. Uridu an aquma al-layl walakin la aqdir, fasif li dawa'an. Gaya min maganin da zai magance min in ga ina iya abin nan. Sai ya ce da shi, kada ka saɓi Allah da rana, la ta'si Allah fi nahar fa inna wuqufaka bayna yaday Allah sharafun wal 'asi la yastahiqu hadha ash-sharaf. Yace kakka saɓi Allah da rana, ya ce saboda tsayuwarka gaban Allah kana munajati da shi wata daraja ce babba. Allah ya baka damar ka tsaya gabansa kana ganawa da shi babban matsayi ne. Ce wanda ko yake saban Allah bai cancanci wannan matsayin ba, shi yasa Allah ba zai tashe ka ba. Saboda haka in kana so ka zama mai ibada to yi ƙoƙari ka kauce wa saban Allah. Shi zai sa da baibayin da shi ɗage maka ya ciccire ya kakkatse. Wani ya tambayi Al-Hasan al-Basri ya ce, ya Aba Sa'id, inni abitu mu'afan wa uhibbu al-qiyam wa u'iddu tahuri walakin la astati. Yace, ya Aba Sa'id, nakan kwana, wato nakan kwanta bacci lafiya lau, ina son in tashi in yi ƙiyamun laili, har ma ina tattalar abin alwalata, amma sai in kasa. Me yasa na kasa yi? Sai Alhassan al-Basri ya ce, qayyadatka dhunubuk, zunubanka ne suka dabaibaye ka. Fa innal abda idza aznaba dhanban wa lam yatub hurima min al-qiyam bil layl. Idan bawa zai yi ta zunubi ya ƙi tuba, ya ƙi tuba, to sai a haramta masa, sai Allah ya hana masa samun tsayuwar dare. Ashe kaga yana daga cikin abin da za mu binciki kanmu yayin da aka gama Ramadan, muka ga muna komawa baya, maimakon mu ƙara gaba sai mu ga muna komawa baya. Kafar ma mutum ne ya shiga makaranta ya karanci wani course daga cikin kwasa-kwasai ya ƙware a kansa. Abin da ake sa tsammani idan ya fito ya gama makarantar nan, za a ga cewa wannan abin da ya karanto ana ganin shi a rayuwarsa. Idan engineering ya karanto, a ga cewa abin da ya karanto a riƙa ganin sa a ƙasa. Idan likita ne, a ga yana harkar likitanci. To amma bayan an gama an bai certificate, ya zo sai a tambaye, sai a ga bai iya komai ba kuma.
Ko kuma a ga yana ta ci baya, yana ta ci baya, maimakon a ga yana ta ci gaba a cikin fannin da aka koya masa. To haka wanda zai shiga Ramadan ya fito, maimakon a ga ya ci gaba daga kwasa-kwasan da ya samu a cikin wannan wata, sai a ga kuma ya dawo ya koma baya. To wani alama ce ta cewa wancan karatun ko wancan darasin bai ma fahimce shi ba, bai same shi ba. Daga cikin alamun da za su nuna maka aikinka ya yi kyau shine, kamar yadda muka ce, in kana zunubi a ga ka daina. Na farko, a ga ka ci gaba da wannan aikin. Na biyu, a ga cewa wannan aikin kuma ya haifar maka da wasu ayyukan kirki. Na uku, idan kana wani zunubi a ga ka daina. Idan mutum ne yake shan taba, taba haramun ce, haka mai shan ta yana shan haramun, ko yake shan giya, ko yake shan miyagun ƙwayoyi, ko yake zambo, yake 419, ko yake ba komai, ko yake wani abu na zalunci, na rashin gaskiya a sana'arsa, da azumi ya zo sai ya ce, kai, wannan wata na Ramadan wata ne mai albarka, bai kamata in ci gaba da laifin nan ba. Sai ya dakata, ya daina shan tabar, in mashayi ne ya daina zuwa mashaya. Da azumi ya wuce sai aka ga gaba ɗaya wannan abin ya fita daga ransa, ya daina shan tabar, ya ɗore Shawwal, abin nan, Zulqa'ida, Zulhijja, wata shekara ɗaya shekara, aka ga kawai ya watsar, ya daina. Idan wani mugu ne a cikin harkokinsa, ya daina wannan muguntar. To wani alama ce ta cewa aikinsa da na baya ya karɓu. Amma da ya dawo bayan Ramadan sai ya yi kamar yadda Shauƙi, Ahmad Shauƙi yake cewa: "Ramadan walla hatiha ya saƙi mushtaqatan tas'a ila al-mushtaqi." Yace Ramadan ya riga ya wuce, kai mai ba mu giya, kawo mana giyan mu, daman muna cike da bugenta. Kaga alama cewa ta wurin Ramadan shi ba da shi aka yi Ramadan din ba. Inda shi aka yi Ramadan, to babu magana a ci gaba da kawo masa giyarsa, da ya batta ya batta kenan. To wannan da alamomin da suke nuna an karɓi ayyukanmu, wanda ya kamata, kamar yadda wanda daga cikin magabata yake cewa: "La takun ramadaniyan, la takun ramadaniyan, yani ta'budu Ramadan." Ka zama kai kana bautar Ramadan ne. In Ramadan ya zo, ka ji tsoron Allah, ka yi sallah akan lokaci, ka zama mai kiyaye dokokin Allah, mai kiyaye, mai sada zumunci, mai alkhairi, mai karatun Alkur'ani. Amma da zarar Ramadan ya wuce, shikenan sai ka koma ka ci gaba da abubuwan da kake da sakacin da kake yi. Ya zama Ramadan ɗin kake bauta ba Allah ba. Domin Ubangijin Ramadan shine Ubangijin sauran watanni. Allah da ya halicci wannan wata na Ramadan shi ya halicci sauran watanni, kuma shi dai ne Ubangiji. Fa inna rabba Ramadan huwa rabbu sa'iri shuhur, shine Ubangijin sauran watanni duka. Da haka mutumin da zai takaita bautar Allah sa cikin Ramadan kawai, ya takaita tsoron Allah sa cikin Ramadan, to wannan kamar ya ɗauka Ramadan ɗin ne Ubangiji, ko a Ubangijin Ramadan daban da sauran watanni. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran, watannin duka guda 12 duk na Allah ne. Rabbu Ramadan shine rabbu sa'ir shuhur, Ubangijin Ramadan shine Ubangijin sauran watanni. Za ka ga wasu 'yan kasuwa idan Ramadan ya zo za su yi ƙoƙarin kyautata sana'arsu da tausayawa al'umma, amma idan Ramadan ya wuce sai koma da wasa wuƙarsa, sai koma matsawa da takura al'umma. To kaga wannan, inda ya fahimci cewa shi Ramadan zuwa yayi ya ba shi darasi don ya ɗore kan abin da yake yi, ba wai ya yi a Ramadan ba sauran watanni kuma ya ƙi. Ba haka rayuwa ta magabata ta kasance ba. Saboda haka wajibi ne musulmi, da a ce yawan musulmi a duniya suna ɗaukar darussan da suke cikin Ramadan, to da dukkan wasu matsaloli da yau muke kuka da su ba za mu kai ga samun kanmu cikin haka ba.
Ba za mu kai ga samun kanmu cikin haka ba. Amma musulmi sun ɗauki Ramadan kamar wani abu ne na biki. Wasu ba sun mai da Ramadan kamar wata ne na ciye-ciye da shaye-shaye. Saboda haka zai yi ciye-ciyen da in ba ma a Ramadan ɗin ba, ba zai yi shi ba. Ya ba da wata sura, wani akasi na abin da ake so Ramadan ɗin ya koya masa. Saboda haka dole ne sai mun ci gaba da fahimtar manufar shi kansa azumin Ramadan, sannan kuma ci gaba da roƙon Allah ayyukan da muke a cikin Ramadan Allah ya karɓe su, kuma mu ci gaba da binciken kawunanmu cewa ayyukan da muka yi na alkhairi, mu riƙa jin tsoron Allah subhanahu wataala ya karɓa ko bai karɓa ba. Wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Allah ce su ne waɗanda suke aikata abin da suke aikatawa na alkhairi, amma zuciyarsu na raurawa, na cike da tsoro cewa za su koma ga Ubangiji. Akwai hadisi wanda mursal ne, hadisin Aisha, take cewa ya Rasulallah, su ne waɗanda suke sallah, su ne waɗanda suke sata, waɗanda suke zina, suke ƙarya, suke jin tsoron gamuwarsu da Allah? Ya ce a'a, ba su ba ne. Su ne waɗanda suke sallah, suke azumi, suke sadaka, amma suna tsoron an karɓa ko ba a karɓa ba. Babban abin da yake halaka ɗan adam al-ghurur, shine jiji da kai, ya riƙa ruɗuwa da kansa, ya riƙa ruɗuwa da ayyukansa, yayin da zai yi aiki mai kyau, kuma wannan aikin mai kyau ya sa shi ya ruɗu, ya riƙa ganin cewa ai shi ya yi abin da ko iya nan ya tsaya, aka je lahira shi kenan, shi ba makawa yana cikin kuɓutattu. To wannan duk abu ne daga shaidan. Yake cewa wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhana al'an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Saboda haka shaidan ne zai ta jefa wa mutum irin waɗannan a cikin zukatansa. Wa gharrakum billahi al-gharur, ya ce mai ruɗu ne ya ruɗe ku cikin sha'aninku, cikin sha'anin Allah. To har kullum mu riƙa rena kanmu, mu riƙa jin gazawarmu, mu riƙa ganin abin da muka yi har yanzu ba mu yi abin da ya cancanta mu ji cewa mun yi wani abu ba, ko mun sauke wani haƙƙi na Ubangiji. Mu riƙa ganin gazawarmu. Annabawa ba su gushe ba suna neman gafarar Ubangiji. Annabawan Allah waɗanda zaɓaɓɓu ne a cikin halittu. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah ya zaɓi mutum ya bashi manzanci, wani babban matsayi ne da ƙoƙarinka, dagewarka ba zai sa ka samu ba. Amma duk da haka manzanni suna jin cewa suna neman gafara. Rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Annabi Adam alayhi salam yake cewa ya Allah, mun zalunci kanmu, idan baka gafarta mana ka ji kanmu ba. Annabi Adam. Annabi Ibrahim alaihi salam ce waghfir li khati'ati yawm ad-din. Annabi Ibrahim Khalilur Rahman yana cewa ya Ubangiji, ka gafarta min ranar, ka gafarta min ranar alkiyama, ranar sakamako, ka gafarta min zunubaina. Annabi Musa alaihi salam ce rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li, ya Ubangiji, na zalunci kaina, ka gafarta min. Annabi Musa wanda Allah ce ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, wanda Allah ce ya zaɓe shi, ya bashi manzanci, ya yi magana da shi, ya ji muryar Allah, amma ki ce rabbi inni zalamtu nafsi, ya Ubangiji, na cuci kaina, ka gafarta min. Annabi Yunus alaihi salam fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Lokacin da ya fada ruwa, kifi ya haɗe shi, cikin duhu ya yi addu'a, ya kira Allah.
Ya ce tsarki ya tabbata gare ka, lalle ni na tabbata cikin azzalimai. Annabin Allah, idan waɗannan su ne annabawan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zo hadisin Ibn Umar da waninsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku nemi gafarar Ubangijinku, ku tuba zuwa gare shi, dan ni ina neman gafara ta Ubangijina, ina tuba zuwa gare shi sau 100 a kullum. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ce ya gafarta masa zunubansa da wanda yi da wanda bai ba, duk an gafarta masa, amma yana jin cewa yana neman gafarar Ubangiji duk da haka. Astaghfir li dhanbika, Allah ce ka nema wa kanka gafara na zunubinka. Ya tashi yana ibada cikin dare har kafafuwansa suna tsagewa. Aisha radiyallahu ta'ala anha tana cewa ba za ka sassauta wa kanka ba, Allah ya gafarta maka, me yasa za ka yi ta? Annabi ya ce afala akunu abdan shakuran, shi ba kya so in zama bawa mai godiyar Allah, godiya. Saboda haka mu riƙa jin cewa mu har yanzu ba mu yi komai ba, kuma haka din ne, ba mu yi komai ba. Lokacin da Sayyidina Abubakar ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya masa addu'a, allimni du'a'an ad'u bi fi salati ya Rasulullah, ce ka koya min addu'ar da zan riƙa yin addu'a in riƙa roƙon Allah a cikin sallata. Abin da Annabi ya ce ka riƙa cewa rabbi inni zalamtu nafsi zulman kathiran, ya Ubangiji na yi zalunci da yawa ga kaina, faghfir li maghfiratan min indik, ka yi min gafara daga wajenka, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, saboda ba mai gafarta zunubai sai na Abubakar. A cikin wannan al'umma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu kamarsa, babu kamarsa. Amma da ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa addu'a da zai riƙa yi a sallah, sai Annabi ya ce ka riƙa cewa na zalunci kai na zalunci mai yawa. Yau in wani ne ya zo gurin wani malami ya ce da Allah a bani wata addu'a da zan riƙa yi, malamin ya ce ka je ka riƙa cewa ya Allah na zalunci kai na, ce haba wani zalunci ne, ni azzalimi kake nufi, rigima za a yi. Ya ce an ce ka ji malamin nan daga na nemi addu'a ya maida na azzalimi. Annabawa idan sun ce su sun zalunci kansu, shi wannan bai san menene zalunci ba. Zalunci, in aka ce zalunci shine ka hana mai haƙƙi haƙƙinsa, shine zalunci. Kana iya zaluntar wani. Babban zalunci shine ka yi shirka, domin haƙƙin Allah shine ka bauta masa shi kaɗai. In ka ɗauki haƙƙin ka ba ma wani, ka yi zalunci. Inda shirka la zulmun azim. Ko ka zalunci wani, ka hana shi haƙƙinsa, ka hana ya kai ga haƙƙinsa, ko ka hana shi haƙƙi, ko ƙwaci haƙƙinsa, zalunci ne. Ko ka zalunci kanka, kana iya ka zalunci kanka. Ta yaya za ka zalunci kanka? Ka hana kanka haƙƙinsa, haƙƙinta, ka hana ranka haƙƙinsa. In baka zalunci kanka ta hanyar sarayar da abin da yake wajibi ba, ka ƙi yin abin da ya wajaba a kanka, wanda zalunci ne. In baka zalunci kanka ta hanyar aikata haramun ba, to za ka zalunci kanka ta hanyar rashin aikata wasu abubuwa wanda ba wajibi ba ne, mustahabbi ne, amma da kayi su za su ƙara ɗaukaka matsayinka. Ka hana wa kanka isa ga wannan matsayin da a ce ka yi wannan ayyukan, wannan shi ma zalunci ne, domin ka rage wa kanka matsayinsa. Saboda haka ɗan adam baya wofinta daga zaluntar kansa. Abu nawa muke ji na ayyukan alkhairi ba ma yi, wannan zaluntar kawo muke yi, dan mun hana kan kawunan mu isa ga wannan matsayin da a ce mun yi wannan aikin alkhairin. Da haka bawa ya riƙa halarto wannan tare da shi a koda yaushe. To idan tafiyar mutum ta kasance a haka bayan Ramadan ya ci gaba da jin wannan shi'urin, ka riƙa jin cewa, wato ka riƙa jin daɗi da abin da ka aikata a baya, kuma kana sha'awar abin da ka aikata a baya ɗin nan ya ɗore, to alama ce ta cewa ayyukan da kai a Ramadan ya samu karɓuwa. Don haka bayan Ramadan Ƙalubale ne da ya fi na cikin Ramadan ɗin, domin a nan ne mutum yakan tantance a ina yake. Shi yasa muke yi wa junanmu addu'a Allah ya karɓa mana, domin amfanin Allah ya karɓa mana shine mu ga ɗorewar abubuwan da muka yi a Ramadan, mu ga ya ci gaba. Shine ma'anar Allah ya karɓa mana. Idan Allah ya karɓi addu'arka da kai wa kanka ko wa ɗan uwanka ya maka, shine za a ga ayyukan da kai na alkhairi ya ɗore, ya ci gaba, bai tsaya ba da ƙarewar watan Ramadan. To kamar yadda na gaya muku, daman yar faɗakarwa ce wanda ba bisa mi'adi ba, amma Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu. Muna fatan abin da muka faɗa na daidai, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana tarayya dukkan mu cikin ladan. Abin da muka yi na kuskure, Ubangiji subhanahu wata'ala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.